Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri mai albarka tare da malamanmu Malama Ma'asuma Sadiq. Za mu ci gaba insha Allahu a inda muka tsaya, inda malama ta koro mana bayani akan yadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha take tafiyar da ayyukan gidanta da kuma ibada da dai sauran abubuwan da ya kamace mu na yau da kullum a cikin gida. Malama, barka da shigowa cikin wannan shiri. Yawwa, za mu so mu ji, in ce a zamanmu da ya gabata kuna cikin bayanai, lokaci ya mana halinsa.
Eh, haka ne. Da farko dai, Bismillahir rahmanir rahim, ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bi ibadi. Bismillahir rahmanir rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil. Kamar da kuka muna tambaya a lokacin muna bayani, she lokaci yayi, kamar da muka faɗi, mutum za ka yi wani abu kaka tunane za ka yi saboda wani. Sayyida Fatima ta kasance lahiranta da duniyanta ya fi mata muhimmanci da kowane abu da zai zo baya. Yau al'amarin nan ya kasance mutane ma na sa mutane wuta. Mutane suna trigger mutane su yi wani abu. Yanzu ba sai dai wani ya kai ki wurin magani sannan ya bata al'amarinki nan duniya da lahira ba. Za a zo a trigger ki da wani ban haushin magana ko a sa miki magana wanda bai da daɗi Saboda ke ma ki react, ki yi wani abu da zai tura ki a wuta.
Ko a faɗi maki magana.
Yau in dai wani ya zo ya sa miki zafi kan wani maganan da baki yi ba ko abin da baki yi ba, dole zai dame ki. Ke mutum ne, za ki yi ma kanki, za ki damu. Amma balil insan ala nafsihi basira, kamar da muka sani, in dai mutum za ka yi saboda kanka za ka yi, kuma kowanne mu mun san kanmu. Kamar da muka faɗi, Sayyida Fatima ibadanta bai shift da responsibilities ta, tana ƙoƙari, tana dokan niyya sai ta cika da shi, shi Allah ya karɓa. Mu ma za mu yi kwaikwayo da Sayyida Fatima.
Mu koya.
Ta zama abin koya tunda mun ce muna son ta. Sayyida Fatima kawai ba ta sayawa mu mata kawai za mu yi ko maza, mata, kowa. Saboda Sayyida Fatima wurin kula da 'ya'yanta ta kasance tana koya musu ilimi, tana tada su bacci kullum dare da safe.
Gwada yaro.
Yau al'amarin ya kasance mu mutane mun komo daily life, rayuwarmu na yau da kullum. Al'amarin duniya ya sace mu har ba za mu samu sukuna da haƙuri yadda za mu yi mu kula da 'ya'yanmu gida ba. Yau raina na ɓaci tsakanina da mijina, yau raina na ɓaci tsakani da 'yar'uwana, ko smiling kirki ba zan yi ma 'ya'yana ba.
Dariya.
Amma akan dariyan nan wata rana shi zai gwada yaronki wani irin yaro ne. Wannan dariya kaɗan shi zai sa ki aljanna. Saboda yaro zuciyan shi fa sanyi shirun ba komai. Yaro kin sa shi dariya, ya san manan nan mai kula ne, mai ji da ni, mai yi abinta as uwa yanda ya kamata. Amma yau ire-iren rayuwa yanda ya kasance ya bar muna gwabcewa da yin abunmu wanda ya kamata mu yi. Yau sai in zauna in ajiye kaina da rana da zuwa abin da na yi tun da safe har da rana har dare. Yau rayuwa na ya kasance? Na kasance na zama ina hai hai ma mutane.
Mutum da ya kasance yana lissafi da lissafi da kansa.
Ina lissafi Yau me na yi? Duka ibadan nan kenan. Yau na kasance ina fushi da yawa, to sai in kokarta in ajiye fushin da yawa. Ina emphasize ire-iren wannan point saboda mu mata ne. Mu ne ke da hormones. Excuse me to say, in tana al'ada, in tana da ciki, in tana shayarwa, wannan hormones nan yana yawo Eh, yana yawo a jikinta saboda lafiyan kanta.
Canjin yanayi.
Isa in dai ya zo yana on balance na kuma wani lokaci ga mu ne ba mu cin abinci yanda ya kamata, ba mu kula da kanmu yanda ya kamata, abin da ya kamata mu yi ba mu yi. Yani she affect mu, ya affect ya rayuwarmu da wurin ibadanmu da wurin iyalanmu. Isa ya kamata mu yi tunanin kanmu sannan mu yi tunanin wasu.
Kamar da na faɗi, balil insani ala nafsihi basira. Na san kaina ni masu ma wani irin mutum ne inda ina da yawan fushi, ina da yawan gulma-gulma, ina da Gulma, faɗe-faɗe, san kiyaye in kiyaye ma kaina.
Gulma. Gulmace gulmace kenan.
Ba saboda wani ba, saboda kaina. Saboda in dai magana ya je yado aka ce wani kaza ta faɗi, kin ga kin sa kanki matsala, kin sa rayuwanki matsala a wurin Allah ma, wurin ibadanki ba ki nan daidai. Yau kuma da wannan hali muke son mu tarbiyyatar da 'ya'yanmu. Ya za mu yi balancing wannan abu da tarbiyya da ibada? Ba zai yiwu ba. Ya samu manta da duk abin da ya zama suna zuwa baya.
Bai da muhimmanci.
Abin da ya kamata da mu ne abin da Allah yake nema gare mu. Mu kokarta muna yi kaɗan kaɗan, sai Allah ya taimaka mu ne ba mu taufiki.
Ma'ana abin da ya zamanto wajibi farko ga mutum ya ƙoƙari ya Babu.
Na'am, Allah me yake nema a gare ni? Sai da Fatima ta kasance idan da ta yi wani abu tana duba wanne Allah ya fi nema a gare ni. Me Allah ke so ni in yi yanzu? Amma wasu mu in dai batun abu ya zo, son ranmu muke yi. Yanzu ba na yi haka ba, ni ba zan samu ba. Bari in kawo greediness, in kawo son rai a ciki.
Son rai a ciki.
To wannan kin san shaitani ya rinjaye mu. To zan baki wani misali ko in baki wani story.
Labari.
Labarin wata wanda ta zo tana cire nonon saniya a cikin wani ƙauye.
Tana yi tatsan nono kenan.
Na'am, a cikin wani ƙauye tana cire wannan nono.
Tana tatsa.
Madalla. To ciki take tasa, sai abinda ta tare nonon a ciki tana zubawa kwano.
Abu Kwano kenan.
She sha saniyan, shaitani ya zo ya saya kusa da wurin. Albate ban son yi bayani, daga baya zan kawo dalilin me yasa. Sai wannan saniyan ta buge kwanon.
Kwano.
Nonon ya yi me? Ya zube.
Ya zube.
Da nonon ya zube, sai ita mai tace Milkin sai ta bige saniyan.
Mai tatsa.
Da ta buge saniyan, saniyan na da igiya da ta Daure shi a jikin itace.
Daure ta.
Sai ta kwance da fushi saniyan kenan, ta gudu. To lokacin akwai yariyanta da ta kwantar da ta, yariya jaririya. Sai saniyan ta je ta buge yaron ta kashe.
Subhanallah.
Da ta buge yaron ta kashe, sai yanzu mijinta ya zo ya ce, ke ne dalilin abin da ya sa kika diyana ya mutu. Inda baki bige saniyan ba, da ba ta fushi ta zo ta tattaka mana 'ya'ya ko yariya ta mutu. Sai lokacin nan ashe shaitani ya wasu wasin wannan tsaniyan. Ko in ce ita matan da ta bige. Ni ban yi komai ba, ina dai saye ne, in ji shaitani. Yani ina son in ja hankulan mu wani lokaci. Kin gan cikin story ga akwai rabuwa a ciki, akwai bugi a ciki, akwai mutuwa a ciki.
Akwai buguwa.
Cikin wannan yanayi.
Labarin.
Santi. Saniyan nan ta samu tasiri ne akan wani abu. Ta shake, nono ya zubar. Da nono ya zubar aka buge ta. Da aka buge ta To wani lokaci ba mu san inda shaitani ke wasu mu a cikin iyalinmu, akwai a cikin zamantakewa, cikin rayuwarmu.
Da nonon ya zube.
Shaitani ya ce ni ina zaman zama ne.
Shaiɗan yana
Akwai wani abu zaka ga kamar me wani abu ne, amma jaraba ne da Allah ke so a Jarabce ka a kai, shin ya imaninka yake?
Jarabawa ne.
Wannan mata da ta dan haƙuri. Saniya da ke dan zuba miki nono kullum, yau ya bige ya zuba, shi ne mai na haƙura. Amma ba ta haƙura ba. Sai me? Sai ta buge, sai mutuwa ya zo, sai rabuwa ya zo. Na kawo wannan story ne saboda rayuwanmu nan akwai asali waɗansu abubuwan da muke gani a cikin rayuwanmu. Za ki ga tasirin shaitani ne. Amma ni ma ya ne na saya na kan kafa na a lokacin da muna ta ma muna kiran kanmu mu'minai ko musulmai, ba wani Allah ba zai jarabce mu da waɗansu alamari ba. Muna zuwa karatu yau, gobe, jibi a ce mana akwai jarabawa.
Zai jaraba.
Duk jarabawan nan da muke yi ba shine jarabawa, jarabawan ƙwarai shine na rayuwa. Kowane gida kuma iyali, kowane ne, kowane mutum akwai wani abin da yake fama da shi. Wani Allah ya jarabce shi da mace, wani miji, wani yaro, wani inda yake aiki, wani yanayin yanda Allah ya halicce shi, wani Abubuwa, matsaloli daban-daban, amma shin mun kwabce saboda mun manta da hadafin halitta?
Ma'ana dai mutum dai mumini a koda yaushe yana cikin jarabawa.
Ahsan, sai mu kasance mu ma muna yawan addu'a Allah ya ba mu taufiki wanda in dai jaraban ya zo, mu iya mu kaude, mu riƙe, Mu haƙuri.
jarabawa ya waje. Magana dai Allah ya ta'ala ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa.
Iko. Don ban ce ina son yi abu amma ba ibada ba, ko haƙurin da zan yi ibada ne, kuma shi ne wanda wata rana zai cece ni. Ko kin taba ji wani zai mutu an sa mishi likkafani, an daure shi, an kare, an kawo wani abubuwan da ya yi an zuba mishi a kabari? Na shi dai abubuwan da ka yi, wani irin taimako ka yi ma al'umma, wani irin taimako ka yi ma kanka, wani irin taimako ka yi ma dai abin da zai yi tasiri a lahiranka, shine za ka tai da shi. Ko na yi karya, malama?
A'a.
Isa ya kamata mu kasance muna nisan tunani a rayuwa. Allah ya ba mu hankali, shi ne wanda ya bambanta mu da dabba ko wani halitta daban. Kuma mu sani mu mutane mu fiyayyayyun halittu ne na duniya. Yani in Allah ya halitta mu, ya ba mu, ya ce shi mu khalifan shi ne a ban kasa.
A bayan ƙasa.
A ban kasa.
A bayan ƙasa.
A bayan kasa. Yasa sai mu san mu wani irin halitta ne Allah ya ba Mu sharifai ne, Allah ya Ya fifita mu akan yawancin Halittu.
na musamman ne. fifita mu. sauran halittu.
Za mu ya mu kai wani marhalan da muke so, amma da halayenmu da haƙurinmu. Ina tuna ma kaina, ina tuna ma yan waye wanda ke kallo na wannan. Za ka gan waɗansu abubuwa sai ka ce, "Ya Allah, ba ka so na ne." Amma ba wai yana son ka baya son ki ba ne, dukka cikin ibadan nan ne, ba shi da wani difference.
To.
Hanya ne, process ne, insha Allah Allah zai taimaka mana insha Allah.
Malama, da yake kin kawo bayanai akan cikin iyali, to yanzu zamantakewa za ki samu gida akwai gidan haya ne ko ba gidan mutum ba ne, ana zaune ne a cakuɗe. To za yi ɗan kira ga al'umma cewa ya kama wurin zamantakewa ya zamanto cewa akwai haƙuri, kula da juna. Misali gida ɗaya ne, bayi ɗaya ne, tsafta da sauransu. Malama, ko za ki jawo hankulan mutane ta wannan ɓangare ta rayen da ita Sayyida Zahra, duk da dai a cikin gidanta ne ba a kawo wani bahasi dangane da shi.
Magana ne. Amma tana rayuwa da mutane.
tana Rayuwa tare da mutane. To ya
Saboda mutum ba zai yi kai rayuwa kai kaɗai ba.
kaɗai
Inda haka ne da Allah da ya halicce Annabi Adamu shi kenan sai bar shi, amma a ciki na aka yi ayyafa haka, ayyafa haka. Ba wanda zai ce bai bukatan familin shi. Ko da ma ba ki nan da makotayya ne irin gida, Gida babban gida, kina tare da miji, kina tare da ummanki, yani ko ya kai kina tare da mutum, mutum ke zama da mutum.
Maƙwabta.
Kin taba ji wani ya mutu ya bisa kanshi?
Ko ɗaya ba zai yi bai birna kansa.
Tun da mu mutane ne muna bukatan juna. Kuma kun taba ji a cikin Kur'ani inda Allah yake cewa inna Allaha ma'as sabirina? Allah yana tare da masu haƙuri. Allah wanda yake tare, duk wanda yake tare da shi, kin taba ji ya tabe? Na haƙuri shi ke gwadawa mutum kana da ƙarfi a cikin imani. Ai maka inda za ka yi ka gyara, ka yi magana a gyara, a gyara. Inda ba za ka yi ka yi ba, ka ƙaude, ka yi haƙuri. Akwai type of haƙuri in ka zo ta psychologically. Ina tare da yan uwana suna mini abin da bai da kyau ko ba na so, zan iya tada juna kwa a haƙuri ina gyarawa. Saboda ba wanda bai son sauƙi a rayuwa. In Allah ya kawo mana shi a sauƙi, Alhamdulillah.
Sauƙaƙe.
In dai abin ya zo mana shi haka, to mu duba yanda kin taba jin ko in ce ni yanzu an kira sunana waɗanda suka san ni. Malama ko wani kaza. Akwai wani perception ko wani tunani da ke zuwa game da mai shi. Ko mu mutane ma, balle Allah da ya halicce mu. Do waɗansu abubuwa ba mu ya batinin mu baya gani, don Allah ya zama sattarul uyub. Amma mu mutane mun san yanzu aka kira mutum ɗaya, za ki ga ko wani a cikin unguwa wani zai mutu a ringa, "Hey Allah, mai shi ga yanda yake, ga haƙuri." Kin taba ji wanda ya haƙuri ya tabe? Yani ko me zai zo, ina kiran kaina da duk matan da ke kallo na da duk mazan da ke kallo, duk yaron da ke, duk al'umman musulmi da ke duban wannan bidiyo. Haƙuri shine hanya da aka yi ma. In muka duba annabawa duka ba Karshe me suke ba haƙuri ne suke ƙaudawa ba. Daga baya wannan Bayahuda da take bige Manzon Allah kullum zai fita. Lokacin nan da take ran da bata bai ganta ba, aka ce ba lafiya, ta ya je ya mata ziyara, ya kai mata ziyara, matan bata nemi gafara ba.
Tani.
Yani komai yana da ƙarshen shi. Kan mu manta, yau baka iya ka karɓi naka abin ganka ba, hakkinka ba, gobe Allah zai karɓi maka. Mu kasance mu san ko me Allah ya ce mu yi duk ibada ne, mu sa shi madadin ibada muke yi. Kin ga wannan maganan da muke muna uburin shi sauƙi kamar abin da mutum zaka ya yi ne. Ba sauƙi ba ne fa. Ana cucanka, a ci amananka. Za ki ga namiji yana tare da mace yana cin amananta a waje da wata mace daban. Amma za ta yi haƙuri ta ce saboda ‘ya'yana zan yi haƙuri. To kin taɓa ga macen da ta yi haƙuri ba ta samu albarkan a rayuwa ba, balle lahira ba? Kuma ina kiran mutane, shaitani yana yusun mu ne.
Shaiɗan.
Shaiɗan yana yusun mu ne ya daga baya sai mu zo mu ce ban san yadda abin ya faru ba, ai na yi fushi ne, ai na yi wane ne, ai matana ba ta kula da ni, yasa na je nake bin waje, ai makociya na muguwar mace ne, tana duba ina fitowa tana mini abaici, tana ta zagi na, ai wannan yaro baya jin magana ne.
Yana amfani da
Dukan nan in da ki bi da shi, ai sai ki zama musibabba a waje. Amma Allah da ya baki hanya da zaki bi, wai ki haƙura, wanda zaki ki yi ki gyara, ki gyara, ki kasance tare da mutane da gaskiya da haƙuri da yin kirki da nuna ma mutane kamar ke halifa ne gaskiya akan ban ƙasa, halifan Allah ne.
Kam.
Yau in dai mu musulmai za mu yi rayuwan da Allah ya ba mu wannan shiriya, which is Qur'ani, ai wani bai samu matsala da wani. Ba ki gan da yanzu imamu zamanin mu ya zo.
Haka ne.
Amma yanzu zan ya cuce dan wana lafiya lau. Za ki ga abuya da aboki suna ana abuta shekara da shekaru, amma ashe ana cin zarafin juna a kasa. Me shin ta gani, in ta ji ko ta gani, ai dole akwai bacin rai. To sai rabuwa ya zo. Kuma Allah kuwa ya ce ku yi zumunci, amma shaitani shi zo yana ƙoƙari ya yi me ya raba ku. Yasa it's up to us mu yi kirki.
Shaiɗan.
Wanda ta cuce dan wantan nan take yi a kasa, take cin zarafin ta nan, inda ta kauda wannan son ranta nan, ba ta yi abin nan ma yarwanta ba, ina zumunci zai fashe?
Ba zai
An yi shi hal abada. Yasa muna rokan Allah, Allah ba mu iko wanda za mu ringa muna tunasar da kanmu, kuma ya ba mu taufikin yin shi. Kuma in mun gafila ne ya tada mu bacci, muna rokan Allah irin maganan ga da ake yi dare da safe da rana ya zama mai amfani. Na taba ce ma malaminmu, wai waɗanda suke mutuwa suke dawo nan, Allah yana son su sosai. Kin san abin da malami na ya ce mini? Wai ko ke ma Allah yana son ki sosai. Shin gefen ki baki taba ji wani ya mutu an bisa shi yanzu ba? Cikin familin ki baki taba ji ba? Duka tunasarwa ne, tunasarwa. Yau na je na kwanta ga daga ni she abin da na yi. Ba zuwa tambaye ni abu yankin nan da ta yi kaza, me ta yi, me ita ta sa kika yi wanga ko a'a. Ke wani Fatima, me kika yi? To shine naki da da saka miki. Yasa kan mu manta da kanmu, nan duniya Gidan jarabci, akwai lahira.
Gidan jarabawa ce.
Akwai lahira, akwai wanda kuma Allah da ya halicce mu. Wani lokaci she wani zai zamna she lose hope a cikin rayuwa, ya ce to ai Allah nan ma baya kula da mu, bai san da mu ba. To wurin nan in dai an fidda ranki zaki san kamar oh, ashe Allah ne sarkin duniya da lahira. Kan mu manta, mu kasance muna komai muna hisabi, muna duba tattakinmu, yanda muke daga kafanmu, irin wani abin da muke yi.
Hisabi.
Ina zamnin nan ina magana, ina magana, ya kamata mu fara da kanmu ne. Yau ina son yaro na in an yi kiran sallah, Allahu akbar, ya zama yana sallah a kan lokacin, yani farkon lokaci.
Sallah.
Ni in ma in samu hijabin sallah na yi alwala a wannan lokacin, shine dai tarbiya.
Shine daidai.
Yanzu ni ina expect ‘ya'yana su kasance waɗanda ba su zagin mutane, amma ni in matsala ya zo na zage duk duniya duka baki ɗaya. Yaro fa shi yana koyo by example ne.
Cikin misali, cikin aiki, Aiki ya fi ɗauka.
Aiki ne. Example, in dai mutum kana yin abu nan zuwa gobe, ko in ce yau in za ki duba, in kin duba rayuwan da da nake da shi da nake yariya, yana reflect akan rayuwa na da nake da shi yanzu a girma na. Za ki ga abubuwan da na tashi na ga umma na tana yi ko babana yana yi, sai ki gan zai samu impact, zai samu ta'asiri a cikin rayuwa na.
Tasiri sosai.
Yasa muke kiran mata bil khusus, in dai kin kasance zaki ɗauki ciki, ki kula da yanda zaki ɗauki ciki, abincin da zaki ringa ci, istighfarin ki, ibadan ki, har wurin dokan nutfan, har shigan shi, har aihuwan shi, har shayarwan shi, har tarbiyan shi. Ba mu ce ba mazan cikin, saboda namiji ko baba shine ma asalin yin abun. Amma mu mata da yake muna tare da 'ya'ya kullum, shi yasa ake ko da yaushe ake tada mu mu bacci.
Ko da yaushe.
Kuma mu ke da haƙuri, mu ke da juriya, mu ke da iya mu yi tahammuli, mu ne za mu ga abu na jin mu, amma saboda mun haɗa wannan da wannan za mu yi tunanin wannan, kamar da na faɗi miki box ɗaya, in na yi haka yaro na zai haka, bari in bar shi. Amma mutum da shi yana tunanin wannan kawai, namiji bai tunani a lokacin a take, bai tunanin wannan, kin ga ba za a compare ke da shi ba.
Za a haɗa su ba.
Sannan mu san ƙarfin mu mu mata a gida. Mace za ta iya ta yi controlling komi yanda take so. Amma da wannan feminine rayuwanta da Allah ya bata, in ji Kur'ani wai inna kaida kunna azim. In ji waɗansu tafsiri suna cewa wai inna kaida azim na inna kaida kunna azim ana batun Sayyida Zulaikha ne. Wasu kuma suka ce na duk mata ne. Mata muna da makirci, muna da yani duk abin da muke so za mu iya mu yi inda mun san kanmu. Lokacin da Saida, don na kira Saida Zulaiha, wanda ta kasance wanda aka sai Annabi Yusuf aka bata hadiya. Saida ta kasance tana kin Annabi Yusuf da yake girma, saboda me? Ta neme shi da yin wani lallaci da yake ya zama annabi, ya kiyaye, ya haƙura, ya kiyaye fita cikin wannan matsala. Wani irin bala'i Annabi Yusuf bai gani ba? Ya gan takaici, ta kai shi prison, ta yi mishi bulala, ta kai so kashe shi, ta ajiye shi prison, ta mishi abin da za ta yi.
Ta ajiye shi a gidan yari.
Ba abin da bata yi, Zulaiha bata yi ma Annabi Yusuf ba. Amma da Allah kenan karimun rahimun ya daga Annabi Yusuf bayan hakurin da ya yi. Bayan ya kai prison ya zama sanadiyan sakewan Egypt ga baki ɗaya, saboda yana ga mafalki, yana ya Fassara mafalki.
Fassara.
Yasa wani abu zaka gan duk process ne. Inda Annabi Yusuf Sayyida Zulaikha bata kishi ba, bata kai shi prison ba, da ina Allah zai tsare yan Egypt da rashin abinci? Ya samu wannan tunani a wurin, ya samu wannan aiki, ya zama masoyi a wurin yan Misir, a wurin yan Egypt. A wurin ni nuktan da nake so in ba masu kallo na shine Zulaikha bayan ta ga ta bi cikin wannan abu, shega guilty conscience ya zo ya kama ta. Tana so ta gani, tana zuwa tana gan inda Annabi Yusuf ya wuce ma tana jin kanshin shi. Saboda ta zo ta regret, ta san Saboda Annabi Yusuf ya yi haƙuri, Allah ya daraja shi, ya ɗaukaka shi.
Ta yi da na sani.
Ta zo ita mai sarauniya mai abin ga ta zama zilla, shi ya zama wanda Allah ya ɗaukaka shi.
Ɗaukaka.
Yani lokaci ne.
Komai yana da lokacinsa.
It's all about time. Lokaci ne. In kai haƙuri komai zai kare. Da sai da Zulaikha ta zo, ta zo, ta zo tana neman Annabi Yusuf. Rana guda ta ce, "Oh, to yanzu in na neman Annabi Yusuf, Allahn Annabi Yusuf da kullum yake ma kuka dare lokacin da nake riƙe da shin fa, wane ne shi?" Sannan ta zo tana neman Allahn Annabi Yusuf. Da Allahn Annabi Yusuf ya karɓi sai Zulaiha ta zo, Annabi Yusuf da ta in ya wuce ma tana jin kamshin shi ma. Ta zo Annabi Yusuf yana saye ma ta ce bata, ta zama sufiya don ta san ta ga masoyi na haƙiƙi, ba kowa she Allah.
An buɗe mata labule.
Saboda ta ga mu'ujizan da Annabi Yusuf, albarkan Allah ya bar ta zama sabuwa, ta zama daga tsofuwa ta zama budurwa. Duka mu'jiza ne. Yasa muna rokan mutane hankuri, ƙarshen shi daɗi ne. Sayyida Zulaiha ta zo ta zama masoyan Allah Annabi Yusuf. Yasa yanzu mu bar duban mutane. Mijin da kike neman shi ne kike bin shi yake walakantar da ki, yake abin da neme Allahn ki ki kama. Ki san me yasa Allahn ki ne ce ki aure.
To.
Ki yi abinki on your way. Ki yi abin da ya cancance ke ki yi a
Lokaci na mana.
Na'am.
Gashi kun koro bayanai masu.
Yasa Allah ya sa mu dace, taimaka mana cikin lamarin insha Allah.
To mun gode sosai malama, insha Allah a shiri na gaba za ku ɗan ƙara ji ɗan kaɗan akan bayananku. Masu kallon masu daraja, a nan muka zo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin ni da na gabatar, Maryam Mustapha, da kuma baƙonmu ta musamman Malama Ma'asuma Sadiq, muke cewa Allah ya maida ta gida lafiya kuma ya ba mu amfanin abin da muka saurara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.